Islamu na yi wa waƙa, Maulati Sayyida Khadija.
Ummul Islam nai mawaƙa, Maulati Sayyida Khadija.
Ummul Islamu na yi wa waƙa, Maulati Sayyida Khadija.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai ɗimbin albarka, shirin Waiwaye Adon Tafiya. Shiri ne da ke shiga lungu-lungu, kwararo-kwararo domin jin yadda ita wannan gwagwarmaya ta taso a tun lokutan baya. A yau tun daga garin Katsina muka wo tattaki har ya zuwa garin Daura domin samun waɗansu muhimman bayanai daga bakin malami gare mu kuma uba gare mu. Saboda haka, akaramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Allah shi gafarta, masu kallo za su so su ji sunanku insha Allah.
To, sunana Mustapha Muhammad, haihuwan Ƙarƙarku, amma dai yanzu insha Allah ni mazaunin garin Daura ne.
Malam Mustapha, to masha Allah. To lura da yanayin yadda ita wannan harka ta taso, kusan a ce kun ga jiya kun ga yau. To ko za mu so mu ji ta yaya, ta wadda yanayi, ko kuma mu ce ta yaya kuka fahimci ita wannan harka?
To insha Allah, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. To insha Allah ina iya cewa abin da zan iya tunawa yanzu zuwa yanzu shine cewa na fahimci harkar nan tun wajen 1982. Sakamakon ziyarar da wasu ba'arin 'yan uwa suka kai, ban san ko su waye bai zuwa yanzu ba zan iya tuna ko su waye ba. Kuma sun je ta siffa, sai na gansu da rawani da fararen kaya da sauransu. Aka tattara ɗalibai suka yi bayani. To tun daga nan na ji cewa to ni wannan kiran da ake yi to ya fi mun. To kuma bayan wannan, da yake wani abin ya faru a secondary school ne, sai muka dawo bayan an yi hutu, sai muka dawo gida. To cikin yawon tabligi da ake a wancan lokacin, sai ya zama aka samu kuma wasu ba'arin 'yan uwa irin da irin wannan siffa ɗin. Ban iya kiyaye haƙiƙanin ko su waye ba. Amma dai sun je da wannan siffa ɗin, na gansu a makaranta, sannan kuma na gansu a iri ɗaya sun je garin Ƙarƙarku. Kuma alhamdulillah aka ci sa'a muka je muka saurare su, suka yi bayani. Sai na ji bayanin da suka yi da aka yi a makaranta da kuma bayanin da aka yi a nan Ƙarƙarku, sai na ji duk bayanin iri ɗaya ne, kiran iri ɗaya ne. Sai na ce to lallai wa'yancan da suka je makaranta ta yi in ba su ba ne ma to kuma ire-iren su ne suka zo nan. To tun daga lokacin sai na ji ita wannan harkan, na ji ta a raina, na ji ta a jikina. To amma dama tun kafin lokacin wannan, na san ana ta yawan labarurruka na gwagwarmayar Imamu Khomeini. Sai dai mu ji ko a gidajen rediyo ko a jaridu haka, musamman Gaskiya Ta Fi Kwabo. Sai yana cewa wasu 'yan Shi'a a Iran sun yi zanga-zanga, ko ai wani malami a Iran ya yi kaza, ya yi kaza. Muna jin labarurruka. To har ma ta kai ga kawai idan na ga hoton Imamu Khomeini ko a jarida ko an yi jaridar amma na ga hoton su, sai na ɗauko shi, na wanke shi, na yanke, na liƙa cikin akwatina na makaranta. Saboda tun a lokacin ni dai labarun nake ji, sai nake jin Imam Khomeini ɗin ya mun. Duk da cewa ban san shi ba, ban san ina yake, amma dai an ce kawai wani malami a Iran. Wani lokaci a faɗi sunan shi, wani lokacin kuma ba a ma faɗi. Kuma ce 'yan Shi'a suna kaza a Iran, an yi kaza, har aka kai ga lokacin da aka yi revolution ɗin wannan. To tun kafin lokacin sai ya zama ni in na ga hoton Imam Khomeini kawai ciro shi zan yi. In a wata magazine ce ko a jarida ko a wane ne, sai in je in liƙa akwatina. Na kawai raina yana son shi. To kuma kawai da na ji kwatsam da'awan Sayyid Zakzaky Hafizahullah, kawai sai na ji ta yi mun tun daga wannan lokacin. To kuma dai alhamdulillah azim sai ya zama tun daga wannan lokacin, bari mu ce sai muka ɗauki ƙafa da jiki da zuciya sai muka saka ciki.
Gaskiya ne.
To kuma ga nan dai ana ta gungurawa har zuwa yanzu insha Allah azim.
Gaskiya ne. To masha Allah. To da yake galiban ita harkai kusan musamman ma dai a can baya lokacin fahimtar ta akan ɗan fuskanci ƙalubale. Ba mu san kila ko ku ta wani janibin ku kun fuskanci wani ƙalubale.
Na'am, gaskiya da farko babu wani ƙalubale. Don ba zan iya manta ba, abu dai wanda ya taso bayan wannan, bayan fahimtar da muka yi, sai akwai wata ziyarar da Malam Yakubu Yahaya Katsina ya kai Ƙarƙarku. Ya yi wani jawabi a masallaci. To lokacin da ya je wannan jawabin duk garin aka haɗu. Domin da ya je sun je sun gaisa da mai gari, sun gaisa da liman, sun ce su masu kira ne, suka zo suka yi bayani. Suka ce musu babu matsala. Aka je masallaci aka amfani da microphone na masallaci.
Aka yi jawabi amma daga wajen masallaci. To wannan jawabin da Malam Yakubu ya yi, sai na ji kawai shikenan, yanzu ita harkan na riga na ji ina ta dosa kuma me ake fata. To tun daga lokacin ba mu fuskanci dai matsala ba irin wannan. Sai da tafiya ta yi tafiya, tafiya ta yi, to wata rana sake Malam Yakubu ya sake komawa ya yi jawabi. To akwai wani malami a garin wanda ake ce Malam Bajimi. To shi ne ya tashi ya kalubalanci shi Malam Yakubu cewa bai kawo ayoyin rahama ba sai ayoyin azaba, kaza kaza kaza, haka ake addini. To sai Allah taimaka, Malam Yakubu sai ma ya karɓi abin magana, sai ya ce to, sai ya karanto ayar da ya fara kawowa. Sai ce ya tambayi mutane, ya ce, "Ya ku jama'a, wannan aya ba ita na fara kawo?" Kace eh eh, ita ce. Ya ce, "To akwai magana azaba a cikin ta?" Kace babu. To wannan saddun da wannan malamin yayi ina ce kamar shine ƙalubale na farko. Na biyu, bayan nan Malam Yakubu ya sake komawa ya yi wani jawabi, to wanda kusan ɗansa ma ya kai shi, ɗan shi wannan Bajimi ɗin nan shi ya kai shi garin, don shi yana karatu a Katsina, shi ma kuma ya fahimci harkan, ana tare da shi, ana yi da shi. So ina aka samu ko walima ko wani abu, to sai a zo sai a yi jawabi. To shi uban shi ya kalubalanci Malam Yakubu, shi kuma ɗan sai ya kalubalanci babansa. Wannan barin ce shine matakin farko na farin ɗaukan matakai irin na matsi matsi a harka ɗin.
Eh, lalle gaskiya ne.
To ban da wannan dai babu wata mushkila a farko farko. Sai tafiya ta yi tafiya, ko waƙen 19 April ne, lokacin da John Madaki ya ce zai harbe Malam Yakubu. To sai Malam Yakubu ya wani ƙasar nauke raddin gwamna. To wannan raddin gwamna ɗin, ƙasar ɗin muka ɗauko shi, mahaifina na da rediyo, muka saka a nan ƙofar gida, duk unguwa aka taru, da gidanmu gidan mai garin ne. Sai aka taru, sai aka ji wannan jawabi. To ya caza mutane sosai gaske. To sai mutum ɗaya ne bayan an gama jin ƙasar ɗin sai ya ce, shi ma haka ake gwamna? Ai ba haka ake gwamna ba, ai da kamata tun shi gwamnan ya ce ai haƙuri, to kuma ya za a iya zo ya ƙalubalance shi kaza, irin dai waɗannan abubuwan dai, ya za a yi mutum ya je ya gwamnati, wani gwamnonin kaza kaza, da irin waɗannan abubuwa ɗin. To wannan dai kamar shi ne. To tafiya ta yi tafiya, tafiya ta yi tafiya, to wannan saddun dai sai ta wannan malaman nan na gari haka, musamman yan Izala za mu ce, sai suka fara kalubalantan ita harka ɗin, suna challenging ɗinmu a wurare daban-daban. Mu ma mun jawabi ya kama sai mu mai da martani. To kama kama dai ana ta tafiya haka. Sai wani lokaci shi mai garin sai ta tara malamai da daddare a farfajiyan gidanmu, sai ya ce musu su gaya mai gaskiya da Allah, wa'annan yaran abin da suke addini ne? In addini ne kar ja da addini, in kuma addini ba ne ba a gaya mai, wallahi billahi zai yaki abu. Malam Bajimi malamin fada ne, sai bagat sai ya zabura ya ce wannan abin da suke ba addini ba ne ba, shi'a ce kuma kafirci ne. Ya kawo maganganu dai waɗanda suke harzuka mutum, suka sai su hargitsa mai garin. Wannan taron sun yi shi ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 2 na dare a farfajiyar gidanmu suka yi wannan aiki. To tun daga nan shi mai gari sai naɗe kafafunsa, sai saka cikin faɗa da harka ɗin. To sai matakan suka fara farko, sai aka yi taro na masu unguwanni, da yake muna da mai gari ɗaya yana da unguwanni haka. To sai aka yi taro, sai aka ce to malamai, sai aka ce malamai sun ce wannan da'awar da ake yi shi'a ce, shi'a kuma kafirci ne. Saboda ka yanzu kowace unguwa, mai unguwa ya kira 'yan shi'an unguwansu ya hana su su fita, ma'ana su fitar ga shi'a abinda suke kewa. To wannan taron da ka yi, kowace unguwa sai aka yi wani tarurruka, aka je aka dinga barazanoni, aka yi faɗi maganganu daban-daban. To mu ma dai a unguwanmu akwai ɗan uwa Malam Isaka, tare mu unguwanmu ɗaya kenan. To mu aka yi wannan taron, aka tattambaye mu, muka ba da ansa. To sai dai aka ce mana lalle lalle mu fita daga harkar. Muka ce gaskiya mu abinda kawai muke fata a gaya mana a harkar nan me muke yi wanda ya saba ma shari'a.
Gaskiya.
To sai zama ba a gaya mana ba. Sai muke to in dai har ba a gaya mana abin da ya saba shari'a wanda muke yi, to mu ba za mu iya bar harkar nan ba.
Tunda babu hujja.
Ya babu hujja, babu dalili. To sai na ba zan manta ba, lokacin mahaifinmu ya ce, sai ya ce kowa ya saurara, duk an fara hayaniya tunda mun ce ba mu bari. Sai ya ce kowa ya saurara. Sai ya kira sunana, sai ya kira sunan Malam Isaka, sai ya ce musu, ya ce da Mustapha da Isaka mun ba shi'a, mu tare kannensu. Ya ce wallahi tallahi ba bari za su yi ba. Ya ce kuma ko su sun sani ko ba sani ba, wannan harkar da suke kira shi'a ce, duk da sun ki yanzu shi'a ce, amma shi'a ce, ko sun sani ko ba sani ba. To wannan matakin shi ne aka ɗauka kowace unguwa. Bayan wannan sai a ga ba mu fasa ba, ana ta yi, ana ta yi. To sai kuma mataki na gaba, sai aka mana barazanan ƙwace mana mata dai ake da kike wasu suna da aure, wasu ba su da aure. To sai aka mana wannan barazana ita ƙwace mata yi haka nan.
Aka ce kowa duk wanda ya ba ɗan Shi'a mata to ya ƙwace ta, ya ba shi ɗiya kai ya ƙwace ta.
Subhanallah.
Shikenan sai wasu suka ɗauki matakan wa'annan. Kamar ɗan uwa Malam Sadiq an ƙwace mishi matar shi da ke ɗiyan mai gari ce.
To, eh.
Sai kuma akwai ɗan uwa Malam Lawal Marigayi wanda ya riga ya rasu, shi ma matar shi ɗiya ce ga ƙanin mai gari ɗin, shi ma an ƙwace mishi mata.
Mm. To.
Ni ma aminin babana ne, matata ɗiyar aminin babana ce. To su ba su kai, sun je su ƙwace ta ce ba ta biyo su.
To, masha Allah.
To amma kamar shi Malam Isaac bai fuskanci wannan, duk da shi ɗiyan liman ce, sai zama bai samu wannan barazana ɗin ba.
To.
To ni ta janibi na sai aka tura ƙannen ita matar, sai suka je suka taho da ita da ƙarfin tsiya.
Tab.
To bayan an yi, sai aka ɗaya wata 'yar waƙi a ƙarƙarku.
Mm.
Waƙiya ce sosai aka yi wadda ta ƙarshe dai ta kai mu ga tafiya Katsina, aka zo aka kama mu a motar 'yan sanda. Aka kwashe mu aka tafi don za a yi wani program ne, mutanen gari suka ce ba za a yi ba, mu kuma ce sai an yi.
Ai.
To wannan sai ya jaza aka tada hayaniya haka. To sai suka gama 'yan sanda, 'yan sanda sai suka zo aka tattara mu, kawai sai aka kwashe mu aka kawo mu Daura, daga Daura kuma sai Katsina.
To.
To ni 'yan gidana, ni ina Katsina, ita kuma da aka kai ta gidansu da daddare wajen ƙarfe 1 na dare, sai ta ɗauko ɗiyarta Sumayya, ita ce haifuwarta ta farko, cikin dare sai ta goya ta, daga ita sai hijabinta kaɗai, bata taho da komai ba, sai ta silalo ta biyo duhun dare.
Mm. To.
Sai ta taho gidan ƙanina, da ke ga gidana ga gidan ƙanina duk a haɗe suke.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sai ta je ƙwanƙwasa ma ƙanina cikin dare wajen ƙarfe 1, ta ce mai ita ga ta nan ta dawo wurina. Sai ƙanina ya ce ai ko shi Mustapha ai yana da Katsina kin sani, sai eh. To sai ya kira kuma wani ƙanin nawa Mal Lawal, da ke shi Lawal da mahaifiyar shi da mahaifiyata ya da ƙanwa ce.
Mm. To, eh.
Sai ya ce Mal Lawal, ya ce ga Maryama ta gudo ta zo, to yanzu ya za a yi? Sai ya ce to ba matsala. Sai ya je jagorance ta, sai ya kai ta gidan Malam Shehu. To da asuba ta yi sai suka nemi sista ta suka rasa.
To.
Sai aka fara neman ta, aka ta shiga gidajen 'yan uwa ɗaya bayan ɗaya ana nema har ƙarƙashin gado.
Ana nema. Ana nema. Subhanallah.
To cikin luɗufin Allah da rahamarsa sai aka kai ta gidan Malam Shehu. To lokacin Malam Shehu shi yana Katsina, amma ya gina gidansa a nan, ya yi aure, kuma ɗan kayayyakin sista ɗin shi suna nan.
Gaskiya.
Sai aka ɓoye ta ƙarƙashin gadon wannan. Suka je har gidan suna nema ba su ganta ba. Kuma tana goye da Sumayya, tana jaririya.
Da ɗiya kuma.
Eh, da ɗiya ya ƙarama.
Tab.
Abun mamaki kwanan ta 2 a wurin, amma yarinyar ba ta yi kuka ba, ba ta yi tari ba, ba ta yi komi ba.
Ikon Allah.
Sai a shiga cikin ɗakin da take a ɗauki irin harawan nan a ba dabbobi a fita, duk da wannan ƙurar suna ƙarƙashin gado.
Tab. Wayyo Allah.
To har muka dawo daga Katsina aka ce ai Maryama ta gudu tana nan gidan Malam Shehu a ɓoye, yanzu ya za a yi? Ƙarfe 12 dare sai aka tsara cewa a je a ɗauko ta. Aka tafi aka je aka ɗauko ta. Nan ma dai akwai abubuwan da ban mamaki da suka faru. Daidai ƙofar gidan akwai wani kendir da wasu gloves a ƙofar gidan, ta yadda idan ka fito za a ganka.
Za a ga haske ƙwarai.
Kuma a lokacin patrol suke suna zagaye garin.
Tab.
Ana neman ta ina za a fita da ita, tana cikin ƙarƙashin kuma ba gano ta ba. To daidai wannan lokacin abun mamaki da aka je aka same ta, aka ce to yanzu gashi gashi za a tafi da ke. Muka taho da babur muka tsaya a ɗan daji daji. A taho da ƙasa a ƙafa a ɗora ta kan babur sai mu gudu. Sai wannan kindiran da aka ce kawai a fito.
Mm.
Ana fitowa kindiran kawai sai suka ɗauke.
Masha Allah.
Mutuwa kawai suka yi, ba mu san me ya kashe su ba.
Al'amari na Ubangiji.
Yauwa, sai duhu kawai ya bayyana, kawai sai suka silalo. To dama mun je da babur a kan hanya tana zuwa kuma babur shi kenan. To wannan shine mun baro ƙarƙarku kenan.
Shi kenan. To, eh.
Asalin baro ƙarƙarku kenan zuwa yanzu.
To, masha Allah.
An fuskanci wannan waƙiyoyi.
Masha Allah.
Lalle dangane da waƙiyoyi akwai waƙiyoyi iri daban-daban.
Wannan, wannan, mm, afuwan gata kafin mu iso wurin waƙoƙin kila ta janibin wannan ta janibin kamar al'ummar gari kenan. Ban san ko daga cikin ko 'yan uwa da dangi ba, ko akwai ƙalubalen da aka fuskanta wanda shi wannan na cikin gida ne.
Eh, eh, lallai an fuskanci wannan ƙalubale ɗin sosan gaske. Domin kamar yadda na gaya maka ai taro aka yi, aka ba da umarnin cewa kowace unguwa su haɗu. Tunda mu ƙarƙarku kowa ya san kowa.
Ƙwarai kuwa.
Kuma kusan dangi ne.
Mm.
To sai ya zama kowanne a gidansa an takura mishi. Don kamar ni, mahaifinmu da ya ce in bar wannan abu, sai na ce mishi to tunda nake na taɓa saɓa mishi, sai ce ba ka taɓa saɓa. Ya taɓa sani aiki na ƙi. Kai ƙarshe ce ni ban da matsala da kai da komi. Wannan abin da kuke tunda masu gari ba sa so, to ku bar wannan abu.
Ba sa so to. Subhanallah.
Sai na ce mishi to gaskiyar magana in dai har kai ban maka laifi ba, kuma abin da ke ba saɓon Allah ba ne ba, masu gari ne ba sa so, To sai dai a yi haƙuri.
Mm.
Sai ce kana nufin ba za ka bari ba? Na ce a'a, ni ban ce ba zan bari ba. In dai tunda kai ban saba maka ba kuma ban saba ma Allah ba, to sai dai a yi haƙuri. Sai ce to ya bani sati ɗaya in zaɓa, ko in zauna a Ƙarƙarku ko kuma in bar Shi'a. To kaji ƙalubalen da aka fuskanta. Sati da ya cika sai ya ce a je a tambaye ni. Na ce a to sai dai in barin garin zan yi, zan barin garin, amma ni dai
Hukunci aka yanke.
Eh, sai na ce musu gaskiya sai dai in zan bar musu garin.
Taɓija.
To kaji dalili. Kuma sai daidai lokacin aka yi wannan waƙiya ɗin da sai suka haɗu su da asalin barin garin kenan. Amma su kamar su Malam Sadiq da ɗan sauƙi sauƙi, amma dai su ma dai zaka ta cikin dangi dai ba a rasa wanda zai amfani da dama ta dangantaka. Ya ta takura ka, yau ya gaya maka magana, gobe a ce maka kaza, jibi a ce maka kaza. Amma dai babu wanda abin shi ya tsananta sosai gaskiya.
Allah shi girmama lada.
Ilahi alamin.
Sai da yake an sha waƙoƙi wasu a cikin garin Katsina, ba mu san ko a cikin garin Daura akwai wata waƙiya da ta taɓa fuskanta ko a can ba ko a wannan lokaci kusa-kusa.
Eh, gaskiya Daura ba an fuskanci waƙiya ba. Waƙiyar da Daura ta fuskanta waƙiyar Ƙarƙarku ce.
To ita ce ne kawai.
Eh, dan dalilin sa aka yi waƙiya a Daura, matar Malam Sadiq, sister shi, diyar mai gari ce.
Ok, to.
To tana ga cikin da nake maka tun farko an ƙwace ta.
Ƙwace ɗin ƙwarai kam.
Yawwa, to da aka ƙwace ta can aka je aka sa ta a sarƙa, aka ɗaure jikin gado, zagin safe daban na yamma daban, har da bugu.
Kai, subhanallah.
To bayan abubuwa sun ga kamar abin ya kwaranye, aka sake ta, ta shiga cikin dangi ana harkoki da ita bayan kyama da takura. To sai wani lokaci sai dangin na sai suka zo Daura biki, da suna dangi a Daura. To wannan zuwan da suka yi biki sai ta amfani da wannan damar sai ta silale.
To, masha
Ta silale sai ta gudu. To ta na da labarin inda nake. Ina tare da wani ɗan uwa marigayi Malam Haruna, wanda muke ce Haruna Bekul, mai gyaran keke. Sanannen brother ne sosai haka. To muna tare da shi, sai ta zo ta sami a ƙofar gidan ta ce min wani ya ce ita gaskiya ta gudu, ga ta ta gudu. Sai in ce to shikenan, yanzu ranar Laraba ne. Sai muka ce to shiga gidan kafin mu san me abin yi. Yan uwa duk an tafi kasuwar ranar Larabar Daura. Shikenan sai mu aka gaggaya ma yan uwa cewa ai ga wance ta gudo, yanzu ya za a ce to a shirya tafi da ita Katsina. To kafin a shirya da ita Katsina, su can dangi sai suka ankara ba ta na gidan biki. Aka ko ba zama neman ta gidan yan uwa na nan Daura. Eh, to dama tun da an san ni ina garin, to mai sauƙi ni za a nufo.
Ƙwarai kam.
To da aka zo inda nake sai suka samu labari ashe tana cikin gida. Gidan shi Malam Haruna dan uwa Malam, ni kuma ina ƙofar gida. Muna gyaran keke a lokacin. Shikenan sai su kuma sai suka je suka kai rahoton yan sanda. To asalin waƙi a kenan. Aka je aka ci aka yan sanda aka ciko mota. Suka zo nan tudun wato mu ma kuma kafin su zo duk an gaggaya ma yan uwa.
Ƙwarai kam.
So wurin sai yan uwa sai suka taru a wurin.
Kenan.
Yan sanda ana jefa tiya gas da harbi da wane ne dai, aka yi ƙoƙari aka kwato ta, aka kama wanda aka kama. Sai zama nan shine sanadiyar aka samu yar waƙiyar da aka yi a Daura. Wannan jaza da muka ɗan yi zaman prison kusan na kwana 40 da wani abu. To dai wannan ita ce waƙiyar da za mu ce. To ta jaza dai an yi kisa-kisai, an yi ta zuwa kotu ana dawowa. Ƙarshe dai na san daga Katsina aka samu yan uwa suka zo, Malam Yakubu ya fito da jakashi ya zo ya ajiye a falo, ya ce to wannan kes ɗin mun ga ana wasa da shi. To amma yan uwa su zo, idan ba a sallami kes ɗin ba to shi ma ga nan zai zo. To kuma an san abin da ake nufi zai zo ɗin.
Ƙwarai kam.
To sai aka samu dandazon yan uwa sai suka zo aka mamaye kotun, aka dai irin dabaru irin na Harisawa da sauransu da sauransu dai aka hargitsa kotun dai ta yamutse sosai. Ƙarshe alƙalin ya ba da haƙuri. Da ya ba da haƙuri sai ya zo yanke hukuncin cewa wannan matar da aka ana ƙaran cewa mun ɗauko ta da ƙarfi mun sa ta a gida ba da son ranta ba, to yanzu ya gano da son ranta ta zo, so ba mu yi laifi ba. To sai aka sallami wannan kes ɗin, aka yi muzahara a cikin garin Daura da sauran. Wannan ina ce kamar ita ce dai babbar wani waƙiya da za mu ce an yi a Daura.
To, masha Allah.
Eh, gaskiya magana.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Kuma kila ko a zaman sal na dai san ba za a rasa kuntatawa ba dai, kila ko ta janibin jami'an tsaro. Kila ko ta magana.
Eh, to gaskiya zaman sel da muka yi a Daura ba mu da matsala, ba mu samu matsala ba. Sai dai da ke dama da suka ajiye mu a sel ɗin Daura, ƙarshe sun kai mu Katsina ne.
Ok, to eh.
To a nan Katsina muka yi 'yan kwanaki 4 zuwa 5 haka. Bayan nan sai aka ce to ai a Daura aka yi kes ɗin, saboda a turo kes ɗin Daura.
Za a dawo. Tab, eh,
To shine baka su ne aka maido da kes ɗin Daura. Kuma dama daga sel in aka je kotu sai prison. To sai zama prison muka shiga. To amma lallai prison ba mu samu wata matsala ta a zo a gani ba.
To, masha Allah. To kila ko dangane da waƙi'o'i da suka faru musamman a cikin garin Katsina.
Ba mu san ko akwai wanda suka ritsa da ku ko kuma akwai wanda kuke da tabbaci da su.
Alali an ritsa da mu, waƙiyoyi da aka yi kaɗan kamar 19 April ɗin nan da dawowar Malam Yakubu da abubuwa duk da mu ake. Dan gaskiya kamar mun ɗauki Katsina yadda ka san har ta'alim duk farko duk sati mukan je ta'alim Katsina.
To, masha
Duk sati. In ba mu je Litinin ba, mun je na Alhamis. Akwai wani brother Malam Muhammad yana da mota, da kuma wani brother, amma shi yanzu yana ɗan hutawa haka, Abdulhadi, shi ma yana da mota. To sai ɗauki sistocin da muke da su da wannan kawai sai mu tafi ta'alim Katsina. To sai zama wannan ya sanya sai zama duk abubuwan da ake a Katsina tare da mu ake yi. To har waƙen 19 April to an yi da mu wannan waƙiya ɗin. Amma dai sai zama ba a kama mu ba. Amma dai ɗan sha tear gas kawai. Na san lokaci a lungun markaz ɗin a lokacin. Kafin ma dawo wannan markaz ɗin, akwai lokacin da muka je muka zauna a wurin, 'yan sanda suka kawo hari, aka dinga danƙara tear gas. Harisawa na takabir, 'yan sanda na tear gas, aka yi ta abubuwa dai. To wannan dai ita ta ritsa da mu. To amma dai ƙarshe dai ba a kama ba, amma dai an kama, akwai lokacin da aka kama Malam Abba Mai Aduwa, akwai Malam Sa'idu da wasu barin 'yan uwana mance su haka. To su sun ɗan zauna a cell, amma dama da an je ɗan sanda kwana ɗaya bisa tafi prison. To sai zama wannan akwai waƙiyoyin da suka ritsa da mu gaskiya. To sun ɗan yi wannan prison ɗin da aka ɗan kai su kotu, wasu wata 3, wasu wata 2, ko ne dai ya danganta. To kuma ba su daɗe ba dai sai suka fito, aka zo aka ci gaba da abin da ake. Ƙwarai da gaske.
To akramakallah, kusan daga na biyun ƙarshe da yake na ji kun yi maganar kusan ko duk sati kukan zuwa ta'alim a garin Katsina.
Ƙwarai da gaske.
So hakan sai ɗan tuna mani da wata magana da muka ɗan yi da shi shahidi na nan garin, Salahuddin. Sai yake ce man kusan duk Juma'a yakan zuwa free huɗuba na nan nasu malam a cikin garin Katsina. Kuma dai gashi Allah ya azurta shi da babban rabo.
da shahada Ƙwarai da gaske.
Ba mu san ko akwai wani abu da za ku ɗan faɗi dangane da shi ba. Dangane da Malam Salahu.
Shi Malam Salahu? Eh, lalle alhamdulillah, Malam Salahu matashi ne, haihuwa cikin harka ne. Haihuwa a harka aka haife su.
Masha Allah.
Tunda na san mahaifiyarsa da mahaifiyar Shahid Sule abin nan, wannan tuna mun sunan shi, Yusuf. To duk a harka aka haife su. Don shi Yusuf asalin haihuwar shi ma lokacin da ni da mahaifinsa muna prison. Aka zo aka ce sista ɗin ta haihu. Shi kenan sai ya ce to a sama ɗan Yusuf. Ma'ana kenan mazaunin kurkuku, mazaunin prison. Sai zama sahibin sijini. Shine asalin a sa masa suna Yusuf. To kuma shi ma sai Allah ya bashi kyautan shahada din. To sai zama taso wasu dai a cikin harkar suka taso. So kaga su ne yan fudiya, su ne komi. So lalle ba su da wata magana da za a ce sun shafi yarinta irin su jahiliya, babu ita. Kuma alhamdulillah azim sun samu tarbiyya irin ta harka din da ke kullum ana tare. So su ne ɗaliban makaranta, kuma su ne dai matasan harka din tun a lokacin suna ƙanana cikin harkan suka rayu. Kuma ɗabi'unsu dai alhamdulillah azim an san dai ɗan brother gwargwado, in dai ba jarabawa aka samu ba, to ba za a ce wani abu ya same shi ba na ko rashin tarbiyya ko wani abu kama da wannan. Sannan kuma daidai lokacin da shahada ta zo sun tasa sosai gaske, ko ba a lura ba. Don lalle mahaifinsa na ji muna magana da shi, ya ce mishi shi Salahu ɗin nan gab da shahadarsa yadda ka san kamar ya sani, sai ya zama ya fi kyautata masa a cikin yara. Daidai lokacin da shahada ta zo, watanni ko mun ce kusan rabin shekara, sai ya zama hankalinsa ya dawo wajen mahaifinsa da gudunmowa da wane ne, ɗabi'unsa suka ƙara ninninka. Kwatsam da aka yi tafka waƙiya sai aka ce ai Salahu ya samu shahada, sai muka ce to ba mamaki. To shi ma Malam Yusuf ɗin haka nan, Yusuf Suleiman, shi ma lalle ɗabi'unsa yana da yaro ne mai yawan sallah. Akwai sallah da zikirori, karatun Qur'ani da sauransu. Daga yana da wannan ɗabi'un. Sun aka ce mutum da ya shahada, da ya shahada sai ka tunanin ɗabi'unsa, sai ga dama da akwai abubuwan da ya tsayu da su gwargwadon iyawa gaskiya. Eh, alhamdulillah.
To, masha Allah, Allah ya shige mana gaba.
Ilahi
Akramakallah, daga ƙarshe za mu so ku ɗan yi ma matasa namu, musamman yamu yamu a irin wannan lokacin da yake in aka yi lura kamar mun ɗan ba abubuwan da aka faro da su kusan tun baya can, akwai yawan mu'amala da akwai shaƙuwa zan ce, da akwai ƴan uwantaka Kuma mujahada dai da sauran akwai abubuwa da dama wanda wa iyaz billahi yanzu kamar mun ɗan yi rauni, kuma kila har ma mun rinƙa ganin ko mu muka iya, mu matasa yanzu mu rinƙa ganin kamar su wa'innan na baya da suka taso ba komi suka iya ba, wayo da sauransu.
Sosai sosai. Lalle.
To wani kira za ku ɗan yi wa matasa domin hankalinmu ya ƙara dawowa a kanmu, a kan ita wannan harka?
To alhamdulillah alazim, kira sai dai a maimaita.
Abin da ɗan abin nan ta harkan kamar yadda aka sani, da ni daga fahimtar harka ɗin sai ya zama da wuya a yi ijtima ko a yi mu'tamar ban samu zuwa ba, ko Zaria. Ko Zaria, don ina ji nakan je Zaria a shekara kusan sau nawa. Mun riski ijtima'o'in da ake yi na farko farko, wanda ake shagaltuwa da ibadoji da sallar dare da sauransu da sauransu. Wannan ɗan watakar da ka faɗa, yadda mu har abin ba mamaki ke ba mu idan muka je aka taru aka gama abin da ake yi, to wasu sukan ɗan bunta musu cewa su ba su da kuɗin mota kaza kaza. To idan aka samu aka tattauna wannan bayanan, to akan ce yan uwa kowa ya zo, idan kowa zai ce kowa fiddo abin da ke aljihun sai ya zuba. Kowa idan aka tattara infaƙin sai a ɗauka, sai a ce ina za ka yi, ce wannan Bauchi, wannan Katsina, wannan kaza, nawa ne kuɗin mota, sai a ba mutum. Kuma abun mamaki sai a ba kowa kuɗin mota sai su rage.
Kuma su rage.
Kuma idan suka rage ba mai da mutane kuɗin sai ya ce to shikenan a haɗu a yi tima ta gaba.
Masha Allah, gaskiya ne.
Yan uwantaka kuma lalle ana riba na kuka ne. Yan uwantaka. Kuma wai ka yadda wani abu wai wani ya ɗauka. Dan na san akwai wata daura da muka je Zaria. Wata ₦20 satin mu biyu, amma sai dai 200. Sai dai in masu shara aka zo ya ɗauke ta ka sai a share wurin sai a maida ta ajiye. Satin mu biyu a wurin. Sai dai iska sai kaɗa ta tanya kaɗa ta tanya, kowa bai iya ɗaukan ta. So da yake ba haƙƙinsa ba ne.
Gaskiya.
Ko ba lura ba. So akwai amana sosan gaske. Kuma yan uwantaka da soyayyan juna. Gaskiyar magana akwai wata ijtima da aka taɓa yi a Zaria ABU. Aka samu ƙarancin abubuwa. Sai ya zama tun ana cewa mutum biyar a tire ɗaya. A wani kunu-kunu. Haka da ana mutum 10. Wani lokaci idan ka je kan kai haka hannunka abin ya ƙare saboda yawan mutane. Amma abin mamaki ba ka ganin rakin mutane. Ba ka ganin rakin yan uwa sam sam. Ko ba lura ba. Sai ya zama wannan abin da misali irin labarin da ke ba da irin na sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, ƙaunar juna da wane ne da tausayawa. Ba ma ribibi a shiga mota ba a yi. Kuma kowa hai hai yake ya biya ma ɗan uwansa mota. Misali aka ce lokacin abubuwa da sauƙi. Idan aka ce za a je daga masallaci za a je wani wuri, ta kama ko za a yi program cikin gari, to kuma wanda suka je ita za su je, to za ka cewa kowa sauri yake yi, sauri mai mota na nawa ne kuɗin mota, mu kaza ne, kawai sai sauri sai ya biya. Da ka miƙa ce ayan biya, sai kuma ka kuma waye biya, kuma ɓoye kansa yake.
Ba zai ma bayyana kansa
ba ma so yake dama zagaye ga direban ya biya kuɗin ya je ɓoye kansa. Kuma kila ma ya zama shine na ƙarshen shiga mota. Dan na san akwai lokacin da in za a shiga mota a Zaria, direbobi haka gara suke, a bismillah, a bismillah, a bismillah, kowa bai so ya riga wani, kowa yana fifita dan uwansa saboda shi. Har direbobi lokacin ce malam in malamai in ba tafiya za ku yi ba, ku mu tafiya za mu yi. To shi kinan aka wannan sai mu ce a bismillah.
Tunda direba bai san
Eh, sai wani sadaukar sai ya shiga gaba. Sai a shiga, to shine sai ƴan wasu na ta shiga, suna ta shiga. Saboda kowa yana jin cewa ya gwammace rayuwar dan uwan shi da shi. To wannan ƴan uwantaka ta taimaka sosai gaske.
Masha Allah.
To kaga yanzu abin da za mu ce wa matasan yanzu, su bibi baya, gaskiyar magana. Ba mu sani ba yawa ne, gazawar mu iyayen ne, me ke faruwa, me ke faruwa, sai ya zama yanzu wannan tarbiyyar da ake ta a fi sabilillah babu ita. Tunda yanzu cece ku ce sai gunguma, fitintunu, waye waye da sauransu. Na'am, tabbas akwai wasu abubuwan, akwai hannayen jahiliya a ciki. Amma wasu kamar misalin rashin tarbiyya irin ta ibada da sauransu. Duk da har nan ɗin ma jahili ta shigo. Mutum zai zo ya ce maka, tashi, tashi, ce, sai kai sallah, sai ya ce wai shi muzahara ya zo ba. Wai muzahara ya zo ba sallah ba. Muna ta fama da su, ana ta fama, sai mutum ya ce wai shi muzahara ya zo, ko su struggle ya zo, ko dai wani mai kamata irin wannan dai. Wai shi ba sallah ya zo ba. Wai ta kaza ya fi kaza, kaza ya fi kaza. To in kaza ya fi kaza, ai ba ci ake duk, ko da an ce wani kaza ya fi kaza, ai ba nufin wannan kaza ba ka bar shi. Ko ba lura ba. To kaga wannan shine abin da ya kamata matasan su duba su gani. Sannan harka ce ta neman yardan Allah. Wani abu da ake yi na zahiri al'ada ce kawai ta rayuwar duniya. Misali ko da hata da gine-ginen da muke ba wai su ne hadafin ba, ko ba lura ba. Da wasu abubuwan da muke ta ƙoƙarin mu mallaka a harkar zai taimaka gudanar da harkan, ba su ba ne harkan. Harkan shine ruhi yayi kyau, zuciya ta yi tsafta, a sami yardan Allah subhanahu wataala. Shine hadafin harkan. Ko da kaga mutum yana wata hidima ko yana wani aiki ko ana wani abu, to za ga cewa lalle a fatan shine a sami yardan Allah subhanahu wataala. To kuma ba zai yiwu ba lalle sai da ɗamfarwa da Allah. Ɗamfarwa da Allah kuma bai yiwuwa sai da ibada. Domin ita ibada ce wasila tsakanin mutum da Allah subhanahu wataala. To dole ita ce za ta taimaka hatta sabati a harkan sai kana ibada.
Dan na san mu da ake ce mai lailatul tarbiyya, idan aka je aka yi lailatul tarbiyya ko aka yi ijtima ko aka wane ne, mutum da kuskure zai faru wani dare bai yi sallah ba, to in ya tashi da safe sai ya rama sallah, kuma sai ya dinga ciwo, kuma sai ya gaya ma ɗan uwansa ya jiyan kaza ya sanya ban iya tashi ba, da Allah roƙan mai Allah kada Allah ya sake maimaita irin wannan. A dare yayi mutum ya kwanta tun daga bacci har asuba brother bai tashi sallah, gaskiya ba zai yi ba. Dama Alhamis da Litinin dama wannan kowa azumi yake da ranaku na musamman da sauransu da sauransu. To wannan na tabbatar ya taimaka ma 'yan uwa wajen jure ma jarabawowi da aka yi fama da su tsakanin su 'yan uwa din da jahiliya da gargajiya din da ma gidan da ma duk wanda ce ka fuskanci matsala, to babu abin da ba su bata irin ibada ɗin nan. Takan taimaka ruhin mutum ya iya dakewa, ko da an mai barazana ko an mai kaza ya ƙi yin saranda. To amma yanzu lalle kam sai dai a hankali. Su ya kamata matasan su fahimci me ya kamata. Shine cewa ba harka ba ce ta bajinta ko ta nuna me ake ce ma show ko wani mai kama da irin wannan. Harka ce ta neman yardan Allah subhanahu wataala. To kuma lazim ba ta samuwa sai da ibada. Ba wani abin da zai hana ibada.
Gaskiya ne.
A yanzu gashi muna karatun Ashura ko?
Ƙwarai kam.
Ana waƙiyan Ashura, Imam ya ce a tsaida ayi sallah. Ko ba lura ba?
Ƙwarai kam.
To idan har ba a ɗauke sallah a yayin da ake yaƙi fi sabilillahi ba, to ina za a ɗauke mutum sallah?
Babu, gaskiya.
Ko ba lura ba?
Ƙwarai kam.
Ibadoji ɗin nan, zikirorin nan, karatun Alƙur'ani wani abu ne wanda ya zama kullum da'iman haka ne. Za ka su Imam Khomeini su sai Zakzaki Bizallah suna ta bayani, ba wani dalilin da zai hana mutum ya yi wannan abubuwa din.
Gaskiya ma.
To kaga matasan ya kamata su fahimci wannan.
Ƙwarai kam.
Fatan dai Allah dai ya ƙarfafa zakata insha Allah.
Ajibi ya ilahi.
Insha
To saboda haka wannan gare mu matasa, mun dai ji yadda aka faro kuma mun ji shawarwari masu albarka. Saboda haka sai mu auna kanmu, kowa shi ya san ainifin kanshi. Sai ka auna kanka ka gani shin yadda abin da kake al'amuranka daidai ne haka ya kamata? To wannan ya rage gare ka. Ko ba komi ka zamo na kirki shine kake taimakon jagora a cikin wannan harkai.
Ƙwarai da gaske.
Saɓanin haka, wa iyaz billahi, cutar da shi ne.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka akarmakalla za mu so ku yi bankwana da masu saurare. Mun gode, mun gode sosai.
To insha Allah lazim masu kallon, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma channel ɗin nan Allah saka musu da alheri. Allah kuma ya ƙarfafa gwiwa, ya sanya albarka, Allah sanya aiki ya zama yardajje karɓaɓɓe a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah lazim.
To masha Allah, nan muka kawo ƙarshen shirin namu Waiwaye Adon Tafiya. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu ta UG Channel TV. Idan yanzu ne farkon shigowarka, za ku iya danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zaran an ɗora wani saƙo to za ku iya sanarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.